Shi. Fa'arahum inshiqaqal qamar, sai Allah ya nuna musu tsagewan wata, yaga ko za su yi imani. Da suka ce suna son aya, sai Allah ya nuna wata, ya tsaga ta, ya raba ta biyu a sama, kuma kowa yana kallo. Shine Annabi ya ce musu, to ku kalla, ga nan aya, Ubangiji na ya tsaga wata biyu. Wa zai iya zuwa wajen wata balle ya kama ta, balle ya tsaga ta? Akwai? To kun ga ashe kenan tsagewar watan yana tabbatar da lalle Allah ne ya aiko shi, domin Allah shi ya halicci watan, kuma shi ke sarrafa ta, shi ke sarrafa tafiyanta. Kuma ko a tarihinsu na iyaye da kakanni ba su taɓa jin wannan labari wata tana tsagewa ba, ba su taɓa ji ba, ba su taɓa gani ba. Amma yanzu gashi nan sun gani ra'ayul aini, amma me? Ba su yi imani ba. Shi yasa kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan addu'a, ya muqallabal qulub sabbit qulubana ala ta'atika, ko ya muqallabal qulub sabbit qulubana ala dinika. Annabi yana yawan addu'an haka. Sannan kullum dan Allah yana ƙaunanka, yana ƙaunanmu a matsayinmu na musulmai, sai ya ba mu wata ibada da za ta haɗa mu da Allah, mu ɗamfaruwa Allah, ba za mu rabu da Allah ba, ita ce salloli biyar. A salloli biyar ɗin nan ba ka sallan nafila ko ɗaya, kullum sai ka yi raka'a 17. A kowace raka'a sai ka karanta ihdina siratal mustaqim, domin shiriyar ba ƙarfinka ba ne, ba iliminka ba ne, ba kuɗinka ba ne, ba mulkinka ba ne, ba wayonka ba ne, ba iyawanka ba ne, taufiki ne daga Allah, dacewa ne daga Allah. Sai Allah ya ba mu wata dama na kullum mu dinga roƙon shi shiriya. So da ka kar ka yi wasa da shiriya. Yanzu kun ga sai mu ce mu wannan al'umma ta baya mu gode wa Allah. Mu yanzu ba mu yi zamani da Annabi ba, shekara 1000 da suka wuce, amma kuma muka karanta Alƙur'ani, muka karanta hadisansa, muka yi imani, muka gamsu, kuma muke bin Allah. To yanzu ga wanda suka rayu suna kallon annabin, su yi magana da shi, kuma su ce ya musu wani abu, kuma ya roƙi Allah ya yi abun, kuma su ki imani. To kun ga yau in kasance kanka kana musulmi, sai dai ka gode Allah. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Hadisi na gaba, hadisi Ibnu Abbas. Yanzu kun ga wayannan hadisan, ku lura ku gani. Abdullahi dan Abbas ya ruwaito wannan hadisi da za mu karanta. Hadisin da muka karanta Anas dan Malik, wancan na sama kuma Abdullahi bin Mas'ud. Kun ga sahabbai mabambanta suka ruwaito wannan domin a ƙara tabbatar maka abu ne tabbatacce da ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annal qamara in shaqqa fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallama, lalle wata ya tsage a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wato a cikin Alƙur'ani Allah ya ce iqtarabatis sa'a wan shaqqal qamar, cewan tashin kiyama ta yi kusa har wata ta tsage. Da wannan malamai suka ce wannan tsagewan wata alama ne na kusancin tashin kiyama. To a lokacin Allah ce iqtarabatis sa'a, tashin kiyama ta yi kusa, yanzu shekara 1000 da wani abu. To me kake tsammani yanzu da za a tambaye ka tashin kiyama? A wancan lokacin ta yi kusa, to yanzu me ya rage? Eh? Kun ga kaɗan ɗin ma ƙillatun ƙalilatun kenan. Tunda cewa tun a wancan lokacin yanzu shekara 1000, to yanzu idan lokacin nan shekara 2000 suka rage, to kaga yanzu bai wuce 1000 kenan ya rage, bai ma cika ba misali, ko ba haka ba? Eh? 500 da wani abu misali. To kenan me ake nunawa? Kiyama ta yi kusa. Kuma idan ka duba inda za ka tabbatar kiyama ta yi kusa, za ka ga Duk wasu alamomi na tashin kiyama wallahi sun bayyana, sauran manyan kawai. Akwai wani littafi na Sabuni, ba Sabuni wannan na kusa-kusa ba, wannan ya rasu sama da, in ba na manta ba, tarihinsa shekara 900 da suka wuce. Ya rubuta littafi Al-Mahdi wal Ashratu Sa'a, ya ce zuwa Mahdi da tashin kiyama. To ya raba alamomin tashin kiyama kashi biyu, akwai manya, akwai ƙanana. To in ka duba yanzu duka ƙananan sun bayyana, sauran manyan. Yace annabi ya ce kafin tashin kiyama za a yawaita zinace-zinace. Yanzu ana yi ko ba a yi? Yace za a yawaita kashe-kashe. Yace har za a kai lokacin da mutum zai kashe mutum, da za a tambayi wanda ya kashe me ya maka ka kashe shi, bai sani ba. Inda za a tada wannan mataccen a tambaye shi me ka masa ya kashe ka, shi ma bai san me yayi ba. Dan Allah, yanzu akwai wannan ko babu? Yanzu mutane ne za su ɗibgi ƙwaya kawai su je su dalla maka bindiga, shi kenan kawai. Wannan 'yan bandit ɗin ai mafi yawa a buge suke. To kai da suka tare a hanya za ka je neman halal aka harbe ka, wani laifi ka musu? Ai baka sani ba. Su kansu wani laifi ka musu? Su ma ba su sani ba. To kun ga duka alamomi ne na me? Na tashin kiyama. To akwai alamomi da dama na tashin kiyama, daga cikin manyan shine wannan tsagewan wata din. Tunda wata ta tsage, Allah ya faɗa ƙarara iktarabati sa'a wan shaqqal qamar. Wani yana ba mu labari cewa masu zuwa duniyan wata sun taɓa zuwa, da suka dawo aka ce mai kuka gano a duniyan wata? Sai aka ce, suka ce mun gano a tarihin wata ta taɓa tsagewa. Sai musulmai suka ce a ai mu wannan mun sani sama da shekara 1000 da wani abu a cikin two sentence kawai, ko in ce one sentence. Domin me? Iktarabati sa'a aya ne, wan shakkal kamar kaga gudan jimla ce guda ɗaya. Allah ya gaya mana tintini wata ta taɓa tsagewa, mun daɗe da sanin wannan. To kun ga Ƙur'ani kenan da kuma musulunci. Sannan malamai suka ce zuwan annabi kanshi da Allah ya aiko shi alama ce ta tashin kiyama ta yi kusa. Ina za mu gane haka? Allah ya aiko annabawa da yawa. Annabawan nan babu wanda ya san ainihin me yawan shekarun da ke tsakanin wannan annabi da wannan annabi, mafi yawa sai dai hasashe. In ba nassi ya faɗa ba, duk abin da ake faɗi hasashe ne, ko ba haka ba? In ba an samu a aya ko hadisi da annabi ya faɗa wanda ake masa wahayi ba. Za ka ji malaman tarihi suna ce tsakanin annabi wane da annabi wane shekara 500, ko ka ji shekara 1000 ko kaza. To yanzu aka ce an faro an halicci Annabi Adamu, annabin farko shine annabi Nuhu. An yi ta aiko annabawa, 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 kuma an ce za a yi ta aiko su a kowace al'umma. Sai aka turo wannan aka ce to shine na ƙarshe. Ya nuna an yi kusa ko ba a yi kusa ba? Eh, ba za a sake turo wani ba kenan. Wa'annan shekaru da aka ɗauka ana turo annabawa har an zo annabin ƙarshe, wannan ya nuna ba za a maimaita shekarun da aka yi duniya ba kenan. Shi yasa suka ce zuwan annabi kanshi alama ce ta kiyama ya yi kusa, tunda annabin ƙarshe ya zo. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Mala ya ce babu la'ada asbara alal aza min Allah azza wa jalla. Cewan babin da ke bayani ba wanda yake da haƙuri irin Allah Maɗaukakin sarki. Allah mai haƙuri ne, shi yasa daga cikin sunayensa ya kira kanshi Alhalim. Me Alhalim? Mai haƙuri. To Malam ya kulla babu ya ce babu wanda yake da haƙuri irin Allah da ya halicce mu. Hadisu Abi Musa radiyallahu anhu Anin Nabi sallallahu alaihi wasallama kala, hadisin Abu Musa, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, laisa ahadun aw laisa shay'un asbara alal aza sami'ahu min Allah. Yace babu wani halitta ko kuma babu wani abu da yake yin haƙuri da yake jin cutar wanda ake masa kaman cutar wanda ake ma Allah yake haƙuri. Mun fahimta ko? Cewan in aka cutar da kai za ka ji zafi, wani kai ta bala'i sai an riƙe ka ko wani kuma ka yi haƙuri, wani kuma ka ce Allah ya isa. To aka ce ba duk cutan da ka san an yi taɓa yi wa wani, to bai kai cutan da ake wa Allah ba. Sannan duk haƙurin da ka san wani ko wata halitta ta taɓa yi akan cutuwa, to ba wanda aka cutar irin Allahn da ya halicce mu sannan ya yi haƙuri, ba irin haƙurin kuma ba irin cutar. Mun fahimta? Sai ce innahum la yad'una lahu walada, suna cewa Allah yana da ɗa, wa innahu la yu'afihim wa yarzuquhum. Su ce Allah na da ɗa, amma duk da haka Allah ya ba su lafiya ya kuma yi mai ya azurta su. Kenan da Allah bai da haƙuri, idan aka ce Allah na da ɗa, takadu samawati wal ardi, takadu samawati yatafattarna ko sai an take cewa ina laramma eh minhu ko watan shakul ardu. Aha. Eh, ban ji ku ba fa. Wata kirwal jibala hada. Saboda me? Duk me zai sa wannan sama ta tsage, ƙasa ta ruguje, duwatsu su rugurguje? Me yasa? An da aulin rahamani walada, dan an ce Allah yana da ɗa. Wato da Allah bai da haƙuri ko ana cewa Allah yana da ɗa, mutum ɗaya ya faɗa sai Allah ya ruguza duniya duka. Saboda me? Allah ya fi ƙarfin ya rikida. Saboda shi ɗa a wajenka, kai ɗan adam, cikan kamala ne, amma ɗa a wajen Allah naƙasu ne. Sannan kai kuma wannan zaman ɗa, ka samu ɗa ya zamo cikan kamala a gurinka, to kai kuma naƙasanka ne ya sa samun ɗa yake zama cika kamala a gare ka. An fahimta? Saboda akwai lokacin da za ka zo kana buƙatan taimakon ɗan. Ina fata an gane. To Allah ya cika maka kamala, to shine sai ka haihu. Da ka ji an ce wane baya haihuwa, sai a ga yana da naƙasa. To yanzu ya tsufa, wa zai kula da shi? Balle irin rayuwar yau, wa da ƙani ma in wani ya rasu wani baya iya riƙe 'ya'yan wani. To kaga sai a ga rashin haihuwa matsala ce babba gawa ga mutum. Saboda me? Saboda idan Allah ya ja kwanansa ya tsufa, to yana buƙatan taimakon 'ya'yan. To Allah na buƙatan taimako? To saboda haka in an ce Allah yana da ɗa, to kamar ana cewa ne Allah shi ma akwai lokacin da zai gajiya ya nemi taimakon ɗansa. Ko kun fahimta? To shi yasa Allah ya ce ne lam yalid wa lam yulad. Ɗa yana bukatan iyaye, don saboda lokacin da bai da ƙarfi shi yasa su za su mishi komai. Lokacin da ƙarfinsu ya ƙare, shi zai musu komai. Kaga ɗa yana bukatan iyaye, iyaye suna bukatan ‘ya'ya. Amma Allah bai bukatan taimako, saboda haka bai bukatan iyaye da za su taimake shi, da haka Allah bai da iyaye, ba a haife shi ba. Sannan bai bukatan ‘ya'ya da za su taimake shi, da haka bai haihu ba. To kenan ka danganta shi da wannan na ƙasar, kamar kana cewa ne Allah ƙasashe ne har sai ya nemi taimako. To ka gaya wannan Allah, to ba ƙaramin saɓa wa Allah kai ba.
Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake duk da haka masu faɗin haka Allah sai ya ba su lafiya, Allah ya ba su arziki. Kai yanzu wani ya maka wani ya jirkito maka wani abu, sai ka ce tsakanina da wane, eh eh, sai a taru ana maka nasiha. To ko sallama ma a ringa yi mana, wallahi ni ba zan masa sallama ba, ni da shi ko a kiyama, saboda bai san kiyaman ba, wallahi kowa sai dai ya hanyar shi, ba ni ba shi. To kaga bai san kiyaman ba ko? Akwai wanda abu kankani zai ce shi har abada ba shi ba kai. Amma Allah shi duk cutar wanda ake mishi sai ya azurta ka, ya baka lafiya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake duniya gaba ɗayanta in ka haɗa duk daɗin duniya da duk alheran duniya da duk falalan duniya, duk wani abin da ka sani a duniya morewa ce, idan an tattara shi, Annabi ya ce bai kai darajar fiffiken sauro ba a wajen Allah. Fiffiken sauro bai kai haka ba a wajen Allah. Idan da ya kai, manzo Allah ya ce da kafiri ba zai samu kurɓin ruwa ba. Amma saboda duniyan ba komai ba ce, walakantacciya ce a wajen Allah, ba ta kai komai ba, shi yasa za a ce yana da ɗa, sannan ya azurta su kuma ya ba su lafiya. Allah ya tsare mu da shirka. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan Kitabul Adab, babu sabri alal aza. Me hadisin nan yake nuna mana? Eh? Ka zama mai haƙuri. Idan Allahn da ya halicce ka ana masa cutar wanda ya fi wanda aka maka, to me yasa kai in an cutar da kai ba za ka haƙura ba? Ina ta gane. Annabi ya ce innan nasara ma'a sabar, cewan shi samun nasara a kowane abu yana tare da haƙuri. Duk abin da ka sa a gaba to sai ka yi haƙuri kafin ka cin mishi. Yanzu ɗan siyasa ne da kuɗinsa da komai, inda zai gaya maka tun daga lokacin da ya fara neman wani matsayi, ya fita kamfen, da mutanen da yake haɗuwa da su, da abin da ake gaya mishi a midiya, da abin da ke gaya mishi a idon shi, har ya zo ya kai wannan matsayin, wataƙila da zai gaya maka cutarwan sai ka ga da bai haƙura ba, ba zai iya samun wannan matsayin ba. An gane ai? Mu da muke almajirai nan, ƙila da za mu zauna mu gaya muku wani abu na rayuwarmu, sai ku ga ƙila da ba mu yi haƙuri ba da karatun nan ba mu yin shi yanzu. Me nake nufi? Da rashin haƙurin ya jawo karatun ma ba mu same shi ba. Saboda ƙila ka zauna da yunwa, ka haɗu da malaman da ɗabi'unsu in baka yi haƙuri ba sai dai ka tafi ka bar musu iliminsu, amma ka haƙura haka ka zauna ka karanta. Inda za ka yi hira da wani mai kuɗi ko ɗan kasuwa wanda ya daɗe yana kasuwanci kafin ya samu kuɗi, ka tambaye shi irin wahalhali da cutarwa da aka yi mishi, ya yi haƙuri, to sai ka ga da bai wannan haƙurin ba da bai kai ba. Wata rana ina bibiyar hira da aka yi da wannan Sa'ad So, ban san ko wasu sun ji hirar ba. Na bi shi tun daga farko har ƙarshe. Yayi wata magana sai da ta bani dariya. Aka ce to yanzu yadda yake irin kasuwan nan babu ya yake yi da irin rashin amana da cuta. Kun san matsalar mu kenan yanzu. Za ka kawo kuɗi a yi kasuwanci, to kai sai a ɗauke ka baka da wayo ne ka ba da kuɗin, sai a cuce ka. Sai ɗan jaridan ke tambaye shi ya yake da irin wannan cin amana. Sai ce ai in ka zama mai kuɗi to dama dukiya dai ka sa suna kasuwa, to ma'aikatan wai suna ja ne kana ja. Maganar da ta bani dariya kenan, wai sai dai ka yi ƙoƙari ka ja mafi yawa. Kuma wannan maganar in ka san harkan kasuwa haka ɗin ne. Ya ce maganan ba za a cuce ka ba, kar ma ka sa shi ka ajiye shi, amma Suna ja ne kana ja, amma ka yi ƙoƙari ka ja mai yawa a matsayinka na kai suna maka aiki, amma ka ce ba za su ja ba, ba zai yiwu ba. To in ka ji nau'o'in kasuwancin da ya yi da wahalhale-wahalhale da ya yi Kano ina ne da sauransu har yanda ya kai wannan matsayin, to za ka ga akwai wuraren da in ka bibiya inda bai yi haƙuri ba da baya da wannan damar yanzu. Har zuwansa Abuja inda ya fara samu ko lokacin El-Rufa'i ne, duk ya ba da labari. Kun san ni ina bibiyan irin wayannan don karatu, akwai karatun da ba a yin shi a littafi. Eh, mumarasa ce ke sa a san shi. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana Allah ma da kanshi da ya halicce ka, wanda in Allah ga dama kafin kyaftawan ido babu kai, don da an yi lokacin da babu kai, hal ata alal insani hinu min dari lam yakun shay'an maskura. To amma yanzu kana nan, to Allah ga dama ya dawo da kai babu da kai kafin kyaftawan ido zai, amma kuma a cutar da shi ya haƙuri. To kuma kai da ya halicce ka sai ka yi haƙuri in an cutar da kai. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Babu talabil kafiril fida bi mil'il ardi zahaban. Babin da ke magana kafiri ranar kiyama zai nemi fansa da duk dukiyan da ke duniya. An gane ai? Waye kafiri? Wanda yake bin Allah. Idan mutum bai bi Allah ba, to ranar kiyama idan aka gida biyu ne, gidan aljanna da gidan wuta, to duk wanda bai bi Allah ba, bai bi abin da Allah ya halicce shi domin shi ba, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bai yi biyayya wa annabin da aka aiko masa ba, wa ma arsalna min nabi illa liyuta'a, ko haka ayan take, ba taɓa aiko wani annabi ba face hikiman aiko shi a masa biyayya. In mutum ya kuskure wannan hanyar annabawar, to ranar kiyama in aka ce za a kai shi wuta, to da za a ce duk duniya nashi ne, ya ba da duniya, har da baban shi da maman shi da 'ya'yan shi da kowa nashi da duk abin duniyan duk a ce nashi ne, to zai bayar domin ya kuɓuta daga wuta saboda bala'in wuta. Allah ya tsare mu daga wuta. Hadisu Anas ibn Malik yarfa'uhu, hadisin Anas dan Malik ya ce hadisi ne marfu'i. Wannan ilimin hadisi ne, in an ce hadisi marfu'i ana nufin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace inna Allah yaqulu, lalle Allah yana cewa. Kun ga me yasa zaka gane hadisin Annabi ne ya faɗa? Tunda nan ku duba an ce an Anas ibn Malik, ba ce an Rasulillahi ko ƙala Rasulillahi ba, sai kawai aka ce yarfa'uhu, domin abin da ake bayarwa abu ne na gaibi da zai faru ranar tashin kiyama, kuma ba wanda ya san shi in ba wanda aka ma wahayi ba, kuma ba a ma Anas wahayi, saboda haka Annabi ne ake ma wahayi. Shi yasa zaka gane hadisin marfu'i ne zuwa ga Annabi. An gane ai? Saboda wannan ainihin hadisi ne zuwa ga wato cewa Allah zai ce ranar kiyama. To kaga wa zai san Allah zai ce ranar kiyama in ba wahayi aka masa ba? Wannan shi ke nuna maka hadisin marfu'i ne, shi yasa ya ce yarfa'u, wato hadisi ne marfu'i. Yaqulu li ahwani ahli nari azaban, Allah zai dubi wanda ya fi sauƙi azaba, wanda ya fi kowa saukin azaba a cikin wuta, sai Allah ya ce mishi, law anna laka ma fil ardi min shay'in kunta taftadi bihi, yanzu da kana da wani abu a bayan ƙasa wanda wannan naka ne, shin za ka iya ba da shi ka fanshi kanka daga wannan azaban? Ƙala na'am, sai ya ce eh. Ƙala, sai Allah ya ce mishi, faqad sa'altuka ma huwa ahwanu min haza, na tambaye ka abin da bai kai wannan ba, wanda yake kasa da wannan, wa anta fi sulbi Adam, kana cikin tsason mahaifinka Annabi Adam, Allah tushrika bi, Cewa in ka zo duniya ba za ka mun shirka ba, fa abaita illa shirka, da ka zo sai da ka mun shirka. Wato abin da Allah ya nema gurin bayinsa kaɗai kawai an ya'budu wa la yushriku bihi shay'an, su bauta masa, kar su haɗa shi da komai. Amma mutane suka zo sai da suka ƙi suka haɗa Allah da wani. Yanzu ku duba harkan bokanci wanda da ake yin shi a ɓoye, yanzu a midiya ake yin shi. Yanzu abun mamaki, in kana bibiyan midiya za ka ga harkan masu magani da falala da kaza da kaza. Za ka ga wasu su ce ga sirrin kaza, ga sirrin kaza, ban san ko kuna gani ba. To amma sai ka ga wani bokanci ne, wani surkulle ne, wani ya ce an maka sihiri, ka yi waye waye, wani ma ya ce in ka samu magani kaza, sai ya gaya maka ice, sai ya ce in ka ɗebo shi, ka yi kaza, ka yi wanka da shi, amma ranar Alhamis za ka ɗebo shi, kaga ko ran Lahadi, kaga an shiga matsala. To kuma mutum bai yi karatu ba sai ɗauka to me laifin, ai tunda itace ne aka ɗiba aka yi wanka, ai muna ɗiba itace mu jika mu sha magani, ko ga maganin asibiti muna sha, ko ana yin wanka, ko ba ka, to sai ɗauka ba matsala ba ne. Shi yasa lalle muna buƙatuwa zuwa ga ilimi domin mu dinga tantance wa'annan abubuwa. Duk wanda ya fito yake tallata abu ta media, ko da kana da lalura ta ciwo, to za ka dinga bambance wannan akwai harkan bokanci ko surkulle a ciki, wannan kuma shi bai da matsala ga shari'a. To kaga in ba ilimi, bambance su yana da wahala. To yanzu kun ga wannan shirkokin da yawa za ku ga a cikin ainihin media ake tallata su. Hatta irin bugun kasan nan, kwanaki wani yana tambaya na, yana ƙoƙarin haɗa bugun ƙasa irin wanda bokaye suke yi da irin wannan 'yan weather focus wanda suke cewa za a yi zafi kaza 23 degree Celsius menene, a'a za a yi ruwa. Sai na ce mishi su wannan ilimin ilimi ne, amma shi ma fa ba tabbas ba ne, amma ba a karyata shi don ilimi ne. Sai dai in mutum ya faɗa, in abun ya tabbatu ka tabbatar, in ya karyatu ka karyata. Don me? Sai na bashi misali, na ce kamar yanzu a al'adance za ka ga muna da wannan ilimin. Yanzu idan ka yi shanya sai ka ga hadiri, aka fara iska, ana giririn, walƙiya na yi, me za ka yi? Me yasa ka kwashe? Me kake cewa? Me kake cewa in za ka kwashe shanya? Za a yi ruwa, ko? Kana da tabbacin ruwan zai zo? Amma wannan alamomin ka san in sun zo ruwa yana zuwa. An gane ai? To tunda ka san wayannan alamomin in sun zo ruwa yana zuwa, to sai ka kwashe. To idan Allah ya ga dama sai ya kawo ruwan, in ya ga dama sai ya kawar da ruwan, alamomin su zo, amma ruwan bai zo ba. Ina iya tunawa akwai wani abin nan da ake cewa wai mai shan ruwa. Ban san shi sunan shi da Hausa ba, da Fulatanci na san shi, ko in gaya muku? Eh? Bakan gizo, yawwa. To kaga in aka ga hadiri sai aka gan shi, sai a ce ai ruwan ba zai zo ba, ga wannan abin zai shanye shi. Ba wata alama aka gani yawanci in ta fito ruwan baya zuwa ba? To ai kun ga wannan ilimi ne na ɗabi'an abin da yake faruwa a nature. To shi wannan irin ilimi shine za a dawo da shi a yi advancing ɗinsa a technology, sai a ringa gane in an ga alama kaza kaza zai iya faruwa, in an ga alama kaza kaza zai iya faruwa. Kun ga wannan ba bokanci ba ne. To idan baka da ilimin wannan, to sai wanda yake ɗaukan taurari sai ce taurarinka yana haskawa bana, taurarinka ya ɗan dishi-dishi, akwai matsala, makiya na binka. Ko? To kaga an kauce amma ba a sani ba. Ina ta gane. To da haka lalle ne mu yi hattara ga abubuwan da muke gani ga masu ba da magunguna a media. Ba kowane abu aka nuna maka za ka ɗauka ka je ka yi shi ba. Alal aƙalla Kana da ilimin kaɗan na ma'auni. Idan baka da shi, to ka nemi malaman sunna, ka ce kaga wani yayi kaza, yayi kaza, yace maganin kaza, to menene hukuncinsa saboda kaza, saboda kaza? To in mutum yana da sanin addini cikin malaman sunna da suka sani, kaga sai ya waddaha maka, ya riƙa bambance maka. In ba haka ba me sai mutum ya shiga wannan layi cewan an ce kar ya yi shirka, amma ya ki sai ya yi shirka. To kun ji, to wane ne mafi ƙarancin azaba ranar kiyama? An san shi? Nan hadisin yace za a dubi wanda mafi ƙarancin azaba. An san shi? Eh, yawwa, haka hadisi ya nuna. Abu Talib, babban annabi da ya riƙe shi yana tsananin kaunansa, baya son abin da ya taɓa shi. Malaman tarihi suna ce ko kwanciya ya sai ya ajiye manzon Allah a bayan shi don kar a cutar da manzon Allah. Amma ya kiyaye imani, duk da masu tawili suna yin ƙoƙarin tawili su ce bai dace da shi ba, amma haka Allah ya tsara, ƙaddara ne, ba yadda ka iya. So da haka lokacin da ya zo rasuwa, manya-manyan Ƙuraishawa sun zo sun zauna a kan shi. Annabi ya zo ya zauna a kan shi yana cewa ce la ilaha illallah, wannan kalman zan yi amfani da ita in yi hujja ranar kiyama in cece ka, saboda manzo Allah yana son shi, baffansa ne. Manyan gari kuma suna ce a yanzu in ka faɗa ka mutu za ka bar mummunan tarihi, a ce sai da mutuwa ya zo ka koma addinin yara, ka mutu ka koma sabon addini. Daga ƙarshe dai ce zai mutu akan addinin iyaye da kakanni. To sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan baffan naka irin ƙauna da ya nuna maka da taimakon da ya maka, shin wannan abun zai iya magance mishi wani abu ranar kiyama, zai iya tare mishi wani abu ranar kiyama? Manzo Allah ce eh. Yace ranar kiyama in an je za a dawo da shi gefen wuta, a fitar da shi gefen wuta, sai a sa mishi takalmi na wuta wanda ba su wuce idon sawo ba, amma wannan zafin sai ƙwaƙwalwar kansa tana tafasa. To shi ne mafi ƙarancin azaba gobe ƙiyama. Ya kake tsammani? Shi yasa in kaga mutane suna wasa da Allah, wallahi ba su san Allah ba, ko kuma ba su san mutuwa ba, ba su san mutuwa. Muna gani ne kawai mutum ya mutu a lulluɓe shi a je a saka shi. Amma wallahi da a ce matattu za su taso su ba mu labari, to kila duk kowa sai ya mutu a lokacin, sai ya suma. Kama ina so daka azabar lahira ta wuce wasa. Tun daga tashin kiyama Allah ya ringa gaya mana cewa fa iza ja'at saka, yace yawma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Ku duba duk cycle ɗin da Allah ya kira a nan, su ne waɗanda suke mafiya son ka a duniya: iyaye, mata, ‘ya'ya ko ma'aurata. Matarka, ‘ya'yanka, iyayenka. Mata kuma mijinta, ‘ya'yanta, iyayenta. Kuma kowa a wannan cycle ɗin yake me yake. Akwai wanda suka fi soyuwa a sama da wa'annan a gurinka? Yana da wahala. To amma aka ce idan ba a yi aikin ƙwarai ba, za a yi ta gudun juna. Allah ya tsare mu. Babu yusharul kafiru, wannan an fitar da shi Kitabul Anbiya ko babu khalq Adam salawatullahi alaihi wa zurriyati, babin halittar Annabi Adam da zuriyansa. Wato wannan yayi ishara ne zuwa ga ayan da ke cewa tun lokacin da aka halicci Annabi Adamu, Allah ya shafe bayansa, ya ce to wayannan zuriyarsa su yi alƙawari ba za su shirka wa Allah ba. Akan wancan yake ishara, shi yasa yace halittan Adam da ainihin zuriyarsa. Babu yusharul kafiru ala wajhihi, babin da ke bayani akan za a ainihin tada kafiri ranar kiyama akan fuskansa. Bi ma'ana in an tashin kiyama, maimakon ya yi ta tafiya da ƙafa Sai a ce da kai zai yi tafiya. Kun san abu ne da mu a nan yanzu muna gani abu ne da ba zai yiwu ba ko? To bari ku ji abin da manzon Allah yake. Domin malamai da yawa, in kun karanta sharhan littafin ma nan kasa ya yi sharha, in yan uwana ɗaliban ilimi za ku ga bayanin da ya yi. Ya ce ana nufin zahirin hadisin ne za su tashi ne suna tafiya da kai maimakon da ƙafa. Ya ce an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna rajulan qala, daga Anas dan Malik ya ce wani mutum ya ce, ya nabiyullah, ya kai annabin Allah, yusharul kafiru ala wajhihi yawmal qiyama, za a tashi ainihin kafiri ranar kiyama akan fuskansa, fuskansa tana kasa, kafansa suna sama. Ƙala ya ce, alaysa allazi amshahu ala rijlaihi fi dunya qadiran ala an yumshiyahu ala wajhihi yawmal qiyama? Yace mamaki kake yi, shin Allahn da yake da iko ya ba shi daman iko ya yi tafiya da ƙafarsa a duniya, shin kana baka san Allah yana da iko ya sa shi ya yi tafiya a kan fuskansa ba ranar kiyama? Me zahirin hadisin ke nunawa? A fili abun yake cewa za a tada kafirai ranar kiyama wato akan fuskokinsu, kuma a haka za su yi tafiya. Wato tun daga wajen tashin kiyama nau'in azaba ya fara shiga. Allah ya tsare mu. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan Suratul Furqan, babu allazina yahshuruna ala wujuhihim ko ila jahannama. Ku je ku duba sharhan, za ku ga gashi nan duk ya ce yusharul kafiru ala wajhihi yawmal qiyama ka annahu istifham, ya ce hasfu adatihi wal kafiru ismul jinsi yashmilul jami', wato dukkan kafirai. Wa yu'ayyidu qawluhu, ya ce wannan maganan Allah yana ƙarfafa ta da faɗin sa allazina yusharuna ala wujuhihim ila jahannama har zuwa ƙarshen aya, da kuma wa nashirun yawmal qiyamati ala wujuhihim amya ko alaysa allazi amshahu. To wannan ku je ku karanta, za ku ga ya nuna zahiri da fuskansa zai yi tafiya. Na ta an gane. Wai ina yi a gurguje ne fa, na ga lokaci ya tafi, wai ina son mu gama babin ne mu shiga wani kitabi, amma abin zai yi kuwa? Na? Lokaci ya yi? To, mu tsaya nan kenan? Eh. To bari mu karanta wannan babin guda ɗaya. Babu masalul mu'minu ka zar'in wa masalul kafiri ka shajaratil urzi. Babin kafiri, babin da ke bayani mumini kaman shuka ce, kafiri kuma kaman bishiyar urzu ne. Yace hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, daga Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masalul mu'minu, ya ce misalin mumini ne imani kal khamati, kaman tushen itace ne, min zar'in wanda aka shuka, min haisu atat harrihu, yayin da ainihin iska yake zuwa mata, kaffa'atha, yake kaɗa ta, yake karkaɗa ta, fa iza tadalat, idan ta daidaita, ta kaffa'a, sai iska kaɗe ta, bil bala'i, da bala'i. Wal fajiru, shi kuma fajiri, wato wanda baya bin Allah, ya ce kal arzati ko kal arzati, kaman bishiya ce sama'a, wato wanda take da ainihin asalinta ya dire ya riƙe gam, yana da ƙarfi, hatta yaksima Allahu, har sai lokacin da Allah ya karya ta, iza sha'a, in ya so. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan Kitabul Marda, babu mara lafiya, babu ma ja'a fil kafaratil maradi, babin da ke bayani akan mara lafiya ana kankare masa zunubi. Hadisi na gaba, hadisi Kabu bin Malik radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallama qala, hadisin Kabu bin Malik ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masalul mu'mini, misalin mu'mini, kal khamati, ya ce kaman tushen bishiya ne, min zar'in, wanda aka shuka, tufayyi'u harrihu, iska yana kaɗa shi, marratan, wani lokaci, wa tadiluhu marratan, wani lokaci kuma iska ya bar shi a tsaye. Wa masalul munafiqu, misalin munafiki kuma, kal arzati, kamar ainihin bishiya ce wadda take bishiyan arz, Wannan bishiya suna ce mata sajaratu sambur, an fi samunta a ƙasan Sham da Urdun, ban san sunanta da Hausa ba. Yace kamar wannan bishiyar ne annabi ya misali da ita. Yace la tazalu, ba ta gushewa, hatta yakunu inji'afuha marratan wahida, sai ya kasance lokacin da za a karya ta lokaci ɗaya. Wato bishiya ce mai ƙarfi, ba ta kaɗa sai lokacin da aka sara ta gaba ɗaya. Abin da nake so mu fahimta a hadisan nan guda biyu, abin da manzon Allah yake gaya mana saƙon shine, don kalmomin ba ka lura ba za ka wahala gane me ake nufi. Cewan shi musulmi kullum baya ba zai taɓa zama daidai ƙamƙamƙam ba, dole jarabawa za ta so ta buga shi. Jarabawan ‘ya'ya, jarabawan mata, jarabawan talauci, jarabawan makwabta, jarabawan abokan zama, jarabawan wajen aiki, jarabawan kasuwa, ba za ka gushe ba a haka kake rayuwa. Wata rana ka ɗan ji daɗi, wata rana a girgiza ka, wata ran ka ji daɗi, wata ran a girgiza ka. To haka za ka yi ta rayuwa in kai mumini ne. Ya ce amma in kafiri ne, Allah yana iya sakin shi, babu wannan girgizawan jarabawan, kawai kullum ci gaba ne, ci gaba ne, har lokacin da ya zo sai Allah ya kashe shi lokaci ɗaya, ya mutu kawai sai ya tarar da munanan ayyukansa. Kenan saƙon shine mu gane cewa in kana musulmi, kar ka taɓa tunanin akwai ran da zaka zauna baka da matsala. Dole idan wannan ta kau, wannan za ta zo, wannan in ta kau, wannan za ta zo. To in kuma ka ga Allah yana maka haka, to kar ka yi bakin ciki, kana cikin mutanen da Allah yake so. Don in Allah ya barka haka, to ya barka a cikin wancan kafiri kenan, ya maka talala kenan, zai zo ya maka kamun kwaf ɗaya. Amma ka samu wannan jarabawan yau, ka ɗan sha wahala, gobe ka fita ka miƙe ka ji daɗi, jibi wata jaraba ta zo, to wannan alama kenan kai na Allah ne. Ina ta gane, da ka kar jaraba ta dinga ɗaga muku hankali, kullum ka ringa roƙon Allah, ya Allah, kar ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba. A nan zan ma addu'a ma mahaifiyata, tana nan da ranta fa. Kullum na buga mata waya ce a taya mu da addu'a, sai ta ce Allah ya ba mu abin da za mu iya. Wata rana na zauna kawai ina sharhan wannan kalman, na ce kai, manya manya ne. Eh, ku dubi kalman fa, Allah ya ba mu abin da za mu iya. Ai duk inda matsala take, inda Allah baka abin da ba za ka iya ba, nan matsala take. Eh, duk yanda kake jin matsala, in dai za ka iya to da sauƙi ai ko. Ce a mana addu'a, a sa mu addu'a, ce Allah ya ba mu abin da za mu iya. Zan ce amin. To kai ma ka ma addu'a ma ƴaƴanka irin wannan, ni ta koyar da ni ne, babban koyarwa ne wannan. Allah ya sa ta gama lafiya, Allah mana kyakkyawan ƙarshe mu da ita duka. To za mu tsaya nan, insha Allah sati mai zuwa mun karanta wayannan hadisai. Ai lokaci ne kun san, eh. Ba zai ƙarasu ba fa, in za mu ƙarasa shi ba za a samu bayani cikakke ba. Akwai buƙatan, kamar yadda muka faɗi farkon karatun littafin nan, tun karatun Riyadu Salihin mun yi wannan bayani. Galibi karatun nan ba muna yin mu ji sauri mu gama ba ne, muna yi ne mu gane, domin ko littafi nawa aka sauke in ba mu gane ba.